Yawwa, wannan shine sirrin sufanci, tsoron Allah, attaqawa da kuma siffantuwa da ɗabi'u na manzo Allah. Ita kuma taqawa ita ce za ta gadan ma wato siffantuwa da ɗabi'u na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ita taqawa ita ce za ta ga inda taqawa to ita za ta gadan ma da soyayyar shugaba yadda ake buƙatar ta. Don muna ta faɗin soyayya, sha'anin soyayyar manzon Allah abu ne mai girma. So ake ka so annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da komai, fiye da kowa, fiye da komai. Daga nan to duk takawa ne sirrin abin. Idan da takawa to wannan sai a ga mazaharin a tare da kai. Yanzu ala takadiri, mutum ne ya zo yana baka dukiya, yana baka kuɗi, za ka so shi ko ba ka so shi ba? Ya nema alkhairi, ya nema alheri, amma ba ruwansa da sha'anin addini, ba ruwansa da sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Amma fa yana baka kuɗi, ya gina ma gida, ya soma mu, ya baka mota. Shi kuma wancan ba ruwansa da kai, bai damu da kai ba, amma kuma ya kula da sha'anin shugaba sosai. Sai ka ji cewa wancan wanda bai damu da addini ba da yake ba kuɗi ka fi son sa. Shi wancan da shi bai damu da kai ba kawai dai harka sai yake, amma kuma ya riƙe lamarin addini, sai ka ji ba ka son sa. To duk soyayyar da za ka faɗa na shugaba sallallahu alaihi wasallam a baki, to baka kai yadda ake buƙata ba. Saboda ka ji dan ashe kenan dan ya nema kake son sa, shi kuma wancan ya riƙe janabin shugaba amma baka ji kana son sa ba. To soyayyar da ake faɗa ba ƙaramin abu bace, ba ƙaramin lamari bace. Yawwa, shi yasa zaka ji shi yana faɗa cewa wa hubbi li ahlillahi ansar dini. Sai ka ji cewa duk masoyin annabi kana son sa. Wancan kuma wanda bai damu da lamarin shugaba ba, in duniyan nan ya baka ka ji ba shine a gaban ka ba, ka ji kafiri ba ka son sa, ko me yake ma. To kuma ka zaka ta auna abubuwa. Yawwa, abun ai ba ƙarami ba ne. Kuma duk sirrin takawa shine tsoron Allah. Na'am.